Jama'a masu kallo, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata, 4 ga watan Rajab, hijira 1445, wanda ya daidai da 16 ga watan Janairu na shekarar 2024. Gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya naɗa Amina Sheikh Dahiru Usman Bauchi a matsayin mai bada shawara akan harkokin almajirai da kuma karatun tsangaya. Sanarwar ta fita ta hannun sakataren gwamnatin jihar Ibrahim Abubakar ya fitar ga manema yaɗa labarai a jiya Litinin. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun kai wa sansanin soja hari a ƙauyen Nahuta da ke ƙaramar hukumar Batsari ta jihar Katsina. Wani da ya sha da ƙyar ya bayyana cewa 'yan bindigar sun buɗe musu wuta a ƙauyen Nahuta da ke jihar ta Katsina a daren Lahadi, kuma daga bisani suka kore dabbobi da dama. Aƙalla mutane bakwai ne suka riga mu gidan gaskiya sakamakon gobara da ta tashi a wani gida da ke kusa da masallacin Juma'a da ke Tudun Wada a ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano. Kakakin hukumar kula da gobara a jihar Kano, Alhaji Saminu Abdullahi, shine ya bayyana haka a ranar Litinin. Wasu 'yan bindiga sun yi awon gaba da wata mata da ɗanta a yankin Dogarawa New Layout da ke ƙaramar hukumar Sabon Gari a jihar Kaduna. Wani da lamarin ya faru a idonsa ya ce maharan sai da suka raunata mutum ɗaya a harin da suka kai, inda suka sace matar auren mai suna Halimatu Sadiya Bello da ɗanta mai shekaru 17 a duniya. Rundunar 'yan sandan jihar Rivers ta hallaka wani shugaban ƙungiyar asiri mai suna Silas Odorereko. Kakakin rundunar 'yan sandan shine ya tabbatar da hakan a wani sumame da rundunar ta kai a yankin Odorereke da na jihar. Duka-duka anan na kawo ƙarshen karanta takaitattun labaran. A madadin wanda ya sada ni da ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Ni da na karanto wa Shehu Adam nake cewa sai an ji ku.